Ƙuruci dangin hauka ne, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruciya, ƙuruciya, ƙuruci dangin hauka. Ban san dalilin haka ba, ba za a jure haka ba. Gyara tsarin ƙuruciya, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruciya, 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 ƙuruciya. Ƙuruci dangin hauka, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruci dangin hauka ne, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruciya, ƙuruciya, ƙuruci dangin hauka. Ban san dalilin haka ba, ba za a jure. Ƙuruciya, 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 ƙuruciya. Ƙuruci dangin hauka, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruci dangin hauka ne, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruciya.
Kina nan, Umma tana can ta aike ki, kin je kin zo kin kashe kuɗin?
To ina ruwanka? Kamar ake ka ba kana kashe kuɗin ba.
Ya, amma dai ina dan miki ko?
Wani tsammin kawo kawo bulala. Ka ga abin da ka yau kawo hannu. Ba ka mun ɗaya ba, ni ma zan maka ɗaya yanzu. Me ya faru?
Kawo. Kawo. A kawo mana, kawo, a kawo mana, kawo kawo mana, kawo mana, kawo ni, kawo ni.
Me za ka yi?
Kawo, kawo ki gani. Kawo mana.
Kawo. Ba zan dake ka ba. Kawo in maka ɗaya, in na maka ɗaya sai ka rama.
Ƙuruci dangin hauka.
Ka daina kai.
Ƙuruci dangin hauka. Ƙuruci dangin hauka ne, ƙuruci dangin
Kana ji ko? Waken suya in ya kai buhu 6, a ɗauka a kai Galadimawa a sayar.
Za a samu alheri.
Yanzu ka ga barkono na nan bayan gida. Al a ƙasar nan gurin wancan sabon ɗakin zan tada da shi.
Ka yi dubara.
A'a, shi ne nake gaya maka wannan zancen.
Amfanin yayi.
Ai ba zai yiwu ba yanda amfani
Salamu alaikum, Malam Musa.
Kuɗin saƙon Allah.
Birni, birni.
Kaga Alhaji Waziri ko?
Birni, birni.
Ka gani dai, ga mu dai a gari.
Mutanen birni.
Kuɗi saƙon Allah.
Wallahi ga mu a
Haka yake.
Wani lokacin baka shirya samun kuɗi ba, kawai sai ga Allah ya turo ma.
Shikenan.
Ni yau ai kakata ta yanke saka.
Kwarai kuwa, ai ba kai ɗaya ba ma.
Gaskiya Malam Musa baka gajiya da zalaya. Ga kanan na zo na ga kana ta zagaye gonaki, kana ɗaura riga ɗaya kan ɗaya kamar ministan gona.
Ai baka san wani abu ba. Shi fa kuɗi idan Allah ya baka shi, ya baka mabuɗin wuta da aljanna. Ya baka mabuɗin damar komai. Shi yasa aka yi ta gwagwarmaya akan matar Salami.
Kwarai kuwa.
Wannan ya faɗo nan, wannan ya faɗo nan.
Ai baka sani ba, ciki fa har da mai gari. Da yariman gari. Kai ai baka ma sani ba, har da wannan yaro da ya zo bautan ƙasa ya so ya dagula mata lissafi. Wallahi Allah ne dai kawai ya ikon shi.
Ai riƙon Lami sai irin su.
Kwarai kuwa.
Ni fa yanzu inda Lami za ta ce sai ni, to ni zan ce ba wannan magana.
Ka fara.
Kai.
Saboda ai Lami ta fi ƙarfi na. Ka san abin da yasa na ce maka haka? Ka san shi riƙon mahaukaci sai sarki.
Haka yake. Da gaske ne.
Lami sai su irin su masu kuɗi.
A ina.
Ina zan kai ta?
Ina. Ina.
To kaji.
A sai yan birni.
Sai yan birni. Yanzu kaga yanda ya ƙoshi abin shi.
To ga dai mu dai. Mun zo mu yi gaisuwan malam.
Sarki.
Malam babban amini.
An yi rashi.
Ka duba da yadda muke zaune da shi Malam Musa.
Wallahi tallahi. Ai mun yi babban rashi, Allah ya ji kan malam.
Amin. Amin.
Malam mutum ne mai cin abin kanshi. Kuli fa sai ya ci na 300 malam. Ba ruwan shi.
Kai.
An yi rashi.
Dama to na ji daɗin ganin ka. Ya kamata da ni da kai yanzu mu kintsa mu je mu samu matar shi. Ita wannan mai takaba. Eh, abubuwan da muka sani tsakaninmu ni da kai da shi. Allah ya ji kan malam, sai mu sanar mata.
Gaskiya ne.
Kayi gaskiya, Malam Musa.
Ko ba haka ba?
Ai ko kun kyauta, an kuka ya kun kyauta.
Ya kamata.
An yi zumunci.
In muka yi haka mun sauke nauyin da ke kanmu.
Gaskiya ne. An kyauta.
Kai mu ƙarisa can daga can sai ka abin nan. Ka dai ji abin da na gaya ma.
Eh. Malam Musa, ana ji daɗin zuwa na ga.
Ai sosai sai ma.
Ƙuruciya, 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 ƙuruciya.
To Talatu, kamar dai ne kika sani, Malam Allah ya ji kanshi. Kafin malam ya rasu, kin sani ba shi da aminai kamar mu ukun nan. Da ni da Alhaji Basiru sai mai gari. Duk da kin san mai gari al'amuransa sukan masa yawa. Akwai hidindimunsa waɗanda shi kanshi ma bai sani ba. Wasu abubuwan da za mu gudanar na malam za mu yi ba tare da ya san mun yi ba. To shine muka ga ya kamata mu zo mu sanar da ke wasu abubuwan da baki sani ba domin mu kanmu mu sauke mu kanmu nauyi. Ko ba haka ba, Alhaji Basiru?
Allahu akbar.
Wannan gaskiya ne. A wannan shi ke tafe da mu. Malam sai dai a ci gaba da masa addu'a. Domin ko malam babban mutum ne. Akwai shagona na maraya wanda nake sai da hatsi. Sannan kusa da ni akwai shagon taki wanda duk ƙarƙashin kulawa na yake. Idan za ki iya tunawa, a shekara 5 da ya wuce, wannan taki malam ya taɓa yin noman albasa. Wannan shekara an samu albasa ya daraja sosai.
Tabbas. Ina da wannan labari a wannan shekaran. Malam yana zaune, mutanen karkarar nan za su shigo da kwano. Malam ya ta zuba musu. Allah ya ji kan malam.
Ya haƙuri, ba kuka zaki ba. To,
Ni kaina wa'annan shanu manya da kike gani a gidana ƙwaya uku, to na malam ne.
Alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka ci dukiyar maraya, me za ka yi da ita?
To menene a ciki?
Komai ba komai, Talatu.
Kun riƙe amana da gaskiya, na gode. Allah saka da alkhairi. Allah ya ji kan malam. Allah ya ji kan malam.
Amin. Ko ba shi malam ai suna mu ne.
Ƙwarai kuwa. Kuma duka manyan kuɗin da suke hannunmu na malam.
Eh.
Kaga ai abin nan ne.
Ba ma ci su ba, na marayu ne.
Ku daga ina kuke haka?
Waɗannan kuma Daga ina suke yaran kuma?
Ai wa'annan yaran ni yanzu ni da nake garin nan ni na san matsayinsa a garin nan. Kaga wannan mai zubin budiddigin gaba ɗaya a garin nan gaba ɗaya ya ƙi natsuwa.
To wato su ne ma wa'innan kuɗi nake gaya miki. Ya ce da Allah a ci gaba da juya su har sai wannan yaro ɗan liti ya yi hankali.
Gani. Ijiye, ijiye. Maganar da ake yi kenan. Kullum ka kullum baya jin magana.
Kin san ƙuriciya na yara sai haƙuri.
Alhaji Basiru. Yanzu tunda mun gabatar mata da wannan abubuwan.
To.
Ya kamata mu abu shi wannan abin da ya kamata. Duk da dai ba zan baka shawaran ka wuce da shi binni ba. Amma in son samu ne a je a koya masa sana'a kila yi hankali. Ita kuma wannan budiddigas ita ma tana nan. Duk yadda za a yi mu samu a san yadda za a yi da ita anan za a san yadda za a yi.
Burin malam kenan. Idan wannan yara suka yi hankali to sai in jawo su in saka su a cikin wannan lamari.
Ɗan liti. Ɗan liti.
Ku dinga natsuwa. Ku yi hankali. Ba wai ku dinga irin wannan abu da kuke yi ba saboda Allah.
Ha, da kaga shi ya ɓata wannan ƙaramar. Wannan ƙaramar. Yanzu sai ta iya ketawa ta shimfiɗan mai gari ba tare da ta cire takalmi ba ko ta wani abu.
To ba babanmu ba ne?
La ilaha.
Kan baki. Kan baki mara kunya.
To malam ya mutu yana da biyayya, yana da darajawa mai gari. Ai haƙuri, Allah ya shirya, Allah ya shirya. In Allah yadda za su shiryu, kuma abin da malam yake buƙata zai tabbata. Insha Allah. Yawwa.
Na gode Malam Na gode.
Ya ɗan kwana Za mu zo mu koma Talatu.
To, Haƙuri, za mu koma.
Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara danƙon zumunci.
Wai dama mun ce mu zo mu sauke nauyi.
Eh.
Ƙara danƙon zumunci.
To, Allah ya sa ku shiryu.
Ye?
Mu je Malam Musa.
To.
Ko kuna ji ana magana ba za ku dinga yin shiru da bakin ku ba, kullum fada ake muku sai ƙara zaburewa kuke. Yaya haka kuke saboda Allah zubi annabi? Ko ni ma so kuke ku ga na mutu a karkarar nan na bakku ne?
To wallahi
Abin da ke faruwa kenan.
To Allah ya ji mu alheri.
Ai lamarin ne.
Mutuwa mai tonon asiri.
Malam Musa ka dai ki zama wallahi.
Kake damu amarya. Ai
Ai na yi ma dan shimfiɗa mana tabarman ya zauna ya
Wallahi kin san daga wani waje ma muke yanzu.
Mai gida.
Zogalen nan fa bai samu ba, ga dai wannan dai Malam Musa ka taɓa.
Ah, to, Malam Musa.
Amarsu? A'a. Eh, lallai yau addu'a ki ta musamman ce.
A dakata Malam Musa. Bana son addu'an ku ta mai santi, yanzu nan sai kuma mutum addu'an da za a mishi kishiya.
Wai baka gaya mata ba? Baka faɗa mata abin da ake ciki ba?
Malam Musa.
Mene ake ciki kuma?
Me ke faruwa?
A'a, ni ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Gaskiya.
Malam Musa.
Na'am.
Dan Allah ka gaya min me ke faruwa.
To, ni tunda da kin matsa, maganar kishiya in za a yi ma mace ba a so ta ji a wani waje. Gara ka gaya mata baki da baki.
Kishiya?
Eh, matan marigayi yake nema Talatu.
Talatu?
Kin gani, ku yi zaman ku, ku yi ta yan dararrakun ku, kuna jin daɗi abun ku na yau da kullum. Ko ba haka ba?
To munafiki, kai ma ka cire banka bani. Munafukan banza.
Ka gani Malam Musa. Yanzu gashi ka zo ka jaza mun aiki. Ka zo ka yi wani ka kawo wani labari wanda hankali ma ba zai ɗauka ba.
Wallahi ta ban mamaki. Ai ni na ɗauka za ta san wasa nike.
Malam Musa.
Na.
Je ka. Bari na je na same ta.
To shike.
Ke zo mana.
Lami.
Lami. Lami, taho taho taho. Haba haba matata ta kaina. Sai ka ce ke baki san Malam Musa, kin manta da Malam Musa kenan. Ai shi akwai wasa akwai barkwanci. Nan fa ni ne na faɗa. Na ce daga ke ke ce uwar gida, ke ce amarya. Daga ke babu ƙari. Ni fa na ce fa an kulle ƙofar, an baki mama kullun, kin je kin jefa.
To gaskiya ni mai gida bana son irin wannan wasan.
Sai ka ce baki san Malam Musa ba.
Gaskiya bana son irin wannan wasan. Ni ka san ma meye matsalan? Ni ba ma ita bace damuwa na, wallahi wa'annan jarababbin yaran nan nata. Ni wallahi su ne ma matsala.
To me kuma?
Dan da zaka zama dan baka garin nan ne mai gida, da zaka zaman sati ɗaya a garin.
Ban san da
Kyakkyawa ce ki, kuma kyawunki ido shi ya ban labari. Tattausar muryarki ke sanar min da zahiri.
Dan Allah ka kashe ni.
Wannan fatsan da kike gani shi zan yi amfani da shi domin kawo ƙarshen shari'a na wannan yaron da ya ma wannan yarinyar fyaɗe.
Ke na riƙe tal guda ɗaya ba na daɗi, tawa farasal kyan kallo san ba haɗi, ta zarce gwal in kalle ta in yau daɗi, ta cika taifal haƙorin ta farasal, ina rasa yanayi in ta yi mini dariya.
A cikin kowace soyayya akwai sakayya.
An yi walƙiya, haske ya bayyana, lullubinki ya buɗe, ya buɗe duk wani abin da kike aikatawa mummuna a bayan idona.